Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Umar Lida, mallakar Umm Yasmin. Ko dai kar ku manta, ku ci gaba da mana kamar like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika subscribe da danna alamar ƙararrawa shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hauwa Kulu Umar Lida, babi na 6. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Ashraf ya kalli Abbansa ya ce, "Abba, jininsa ba zai taɓa salwanta a banza ba. Insha Allahu sai duniya ta san waɗanda suka kashe shi. Ƙasar nan an gina tubalinta a rashin gaskiya. Duk wanda zai yi gaskiya ɓatar da shi ake yi." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Fito da wani littafi Abban Ashraf ɗin ya duk ya yi ƙura, ya kalle shi ya ce masa, "Unguwan nan shi ne muhimmin abin da ya sa mahaifinka ya ce a baka wannan akwati. In ka girma ka je ka yi bincike a kai, kaji?" Amsa Ashraf ya yi hannu biyu ya riƙe, ya kalli mahaifin nasa ya ce masa, "Insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Ni ma akwai wasu tambayoyi da na sa wa mahaifin ita Nadiyar da ita kanta. Sai dai duk abin da suke ina lura da su, yanzu yanayin wasan zai fara." Jinjina kai Abba ya yi murmushi kana ya ce masa, "Allah ya maka albarka, ka cika ɗa na ƙwarai Ashraf, kaji?" Murmushi shi ma Ashraf ya kana ya ce masa amin. Sun ɗan tattauna wasu batutuwan akan takararsa kana yi mai sallama ya fita. Kai tsaye ɓangaren Hajiya Sauda ya nufa, don mutuncin abbansa ya je ba don halinta ba. Da ya tsuguna ya gaishe ta, ɗan ya matsa fuska ta kana ta amsa mai. Ya tashi zai juya ya tafi. A guje wata sanye da riga da wando ta fito daga ɗaki, ƙanwar Hajiya Sauda ce, ‘yar autarsu. Cikin so da ƙauna da murmushi ta washe baki ta ce masa, "Ya Ash, barka da warhaka." Tashi ya cikin halin ko in kula bai kalle ta bai ce mata, "Yawa," ya ce mata kana ya juya ya tafi, babu wanda ya tanka maganar sa ya fita. Shi ma kuwa ko a cikinsa daman ya san hali. Komawa ya gurin Abba ya ɗauki akwatin nan ya fita ƙofar gida. Tuni ƙofar gidan ya cika damƙan da mutane. Da yake duk sanda zai ziyarci mahaifin nasa sai sun ciro kuɗi masu yawa sai ya ba wa John ya rarraba wa mutane. Da ƙyar suka bar sa ya wuce ya shiga mota. Tafiya mai nisa suka yi kafin suka je inda gidansa yake. Gaban wani tafkeken gida suka tsaya, John ya hon, mai gadi ya buɗe gate ɗin. Parking space ya shiga inda ya ajiye motar, ya fito ya buɗe wa uban gidan nasa, ya fito cikin izza yake tafiya. John biye da shi har izuwa ƙofar da za ta sada shi da ɓangarensa. Amsar akwatin hannun John ɗin Ashraf ya kana John ɗin ya juya yana ce mai sai an jima, shi kuma Ashraf ya shige ciki. A ɓangaren Hauwa Kulu kuwa sai yamma likis suka dawo gida. A ƙofar gidansu mai Nafef ya kawo ta, sauka ta ta biya shi kuɗin kana ya ƙara gaba da baraka. Sanadin program ɗin nan da ta gwamna ya cika mata jakarta da kuɗaɗe. Don haka yau ji take tana shawagi a sararin samaniya. Da ‘yar waƙa da ta shiga cikin gidan. Kawu Hamisu ta fara yin kicibis da shi a tsakar gida, cikin baƙin ciki ya kalle ta ya ce mata, "Yanzu Jidda, abin da kika ya dace? To wallahi ba zan ɓoye miki ba. AI Geza ya sa in yi bincike a kanki. Ya ce ba zai yarda ba wallahi. Wallahi in yi miki wani ɗaurin ko su waɗanda suka saki ba su isa su kunto ki ba." Wani takaici ne ya turnuƙe zuciyar Jidda. Ɗagowa ta ta kalle shi ta ƙasan ido kana ta ce masa, "Kawu, wallahi siyasa yanzu na fara. Faɗuwar gaba ai asarar namiji ne. Ka sani sarai bana jin tsoro. Wallahi in ya fasa shi ba ɗan halak ba ne." Tawu ya ɗauke ta da mari, da sauri ta kama kuncinta ta ɗago ta kalle shi ta ce masa, "Kawu, ni kamara? To wallahi kowa yau na gidan nan ba zai kwana cikin kwanciyar hankali ba. Mu zuba da ni da kai mu gani." Tana kaiwa nan ta shige ɗaki. Gwaggo ce ta fito cikin kumfar baki ta kalle shi ta ce masa, "Wallahi Hamisu ka fita a ido na in rufe. Kowa a gidan nan ya tsani marainiyar Allah nan?" Cikin takaici Hamisu ya buɗe baki ya kalli Gwaggo ya ce mata, "Gwaggo, yarinyar nan siyasa fa ta shiga." Da sauri Gwaggo ta katse shi kana ta turo ɗaurin ɗan kwalin ta gaba ta ce masa, "To sai me Hamisu, kar dai kai ma ka fara mata hasada ne don ka ji muryarta a gidan rediyo. Tab, to na rantse da Allah wallahi ka shiga hankalinka tun kafin Ubangiji ya maka ƙunar baƙin wake. Dan kaga shi wancan mai fuskar kafuran farkon ba shi take bi ba, ta tafi siyasar tsula ka gama lafiya? Yo kululuwa akwai wayo. Bata tsaya fagen siyan ku ci ku bamu ba, ta tafi sama ɗoɗar kawai." Wani kululun baƙin ciki ne ya tokare wa Hamisu maƙogaransa kana ya ce mata, "Gwaggo, ina jiya miki ranar nadama wallahi. Domin kar Jidda ta ɗebo abin da ya fi ƙarfinku." Cikin hanzari Gwaggo ta kalle shi ta katse shi ta hanyar cewa, "Tub, aniyarka ta bi ka masharanci, babu ruwanka da ita." Fita Hamisu ya yi domin ba zai iya zaman gidan ba.
Shi yanzu bai san me zai faɗa wa oga ba, Jidda ta cuce shi wallahi. A cikin gida kuwa Jidda tana shiga bayan ta cire kayan ta zama ta daga ita sai ɗaurin ƙirji tana lissafa kuɗin da ta samu. 50,000 ne cas ta samu. Gwaggwace ta shigo ɗakin ta washe baki ta zauna kusa da ita ta ce mata, "Kululuwa, duk wannan su ne suka baki?" Jidda ajiye kuɗin gefe ta kana ta kalli Gwaggo ta ce mata, "Eh wallahi zan ware kuɗin tafiya kamfai sannan sai in baki ke da malam." Buɗa Gwaggo ta saki hadda tafi kana ta ce, ta gaban mota, insha Allahu wata rana sai kin yi kwamishina. Wani farin ciki ne mamaye zuciyar Jidda, cikin farin ciki ta buɗe baki ta ce wa Gwaggo, "Amin Gwaggo, gobe ma da wuri zan fita zan raka gwamna kamfen." Tashi Jiddan ta ta fita, gundar tabarinta ta shiga buɗe stefur suka furfuto suka zagaye ta. Gero take watsa musu suna ci suna hawa jikinta. Jidda takan shiga farin ciki in har tana tare da su, ji ke tamkar ba ta da wata damuwa. Baba Lami ce ta fito daga ɗakinta ta kalli Jidda ta ce mata, "A'a, Umar Lida kin dawo?" Daga gira ɗaya Jidda ta kalle ta kana ta ce mata, "Eh, gashi nan kuwa kin ganni?" Ɗan dum Baba Lami ta kana ta ce mata, "Kululuwa 'yar gidan Gwaggo, na ce ko zan samu rancen 1000, wallahi jari na ne ya karye." Wani kallon up and down Jidda ta yi mata. Baba Hansai ce ta fito hannunta riƙe da buta da alama makewayi za ta shiga. Cikin habaici bata kalli Jidda bata ce mata, "Allah ka raba mu da haifar 'ya'yan kuka." Yaronta da ya tsala ihu da yake sabuwar haihuwa ta yi. Da sauri ta ajiye butar cikin sauri ta koma ɗakinta. Kallon Baba Lami Jidda ta saki wani banzan murmushi kana ta ce mata, "To je ki zuwa safiya zan baki rancen. Amma wallahi duk ran da na bushi iska baki biya ni ba ko? To wallahi duk abin da ne miki ke ce kika jawo wa kanki, kin yadda?" Da sauri Baba Lami ta ce mata, "A'a, zan ma biya ki, na gode." Banza Jidda ta mata ta ci gaba da watsa wa tattabarinta hatsi. Allah Allah take Baba Lami ta bar gurin. Ai kuwa Baba Lami tana gama 'yan abubuwan da za ta yi ta bar gurin. Da sauri Jidda ta watsar da hatsin hannunta ta shiga cikin ɗaki. Ƙullun wani abu ta dawo da shi cikin sanda ta buɗe butar nan ta Hansai. Kana ta juya tsidugu tas a cikin ruwan nan kusan rabin leda fara. A inda ta ajiye butar tata a nan ta mayar mata da shi. Ai daman da tasu da mijinta, ɗazu har shi zai mare ta ya manta wace ce Jidda Woman Leader? Wanka Jidda ta shiga, fitowar ta kenan Hansai tana tsaye tana jiranta. Hansai yi ta tamkar bata ganta ba ta bangaje ta ta shige makewayin. Jidda bata kula ta ba ta koma ɗaki, daman ta yi alwala jira take a kira sallar magariba ta yi. Wani irin azababban wahalallen ihu Hansai ta saki. Da sauri kowa na gidan ya fito banda Jidda da take kwance tana dariyar ƙeta. Hansai fitowa ta daga banɗaki tana dafe bango tana tale ƙafa. Dafe ƙirji Gwaggwa da sauri ta ce mata, "Na shiga uku, ba da yaran da suke haurowa gida suna yi wa matan mutane fyaɗe ba ke ma sun miki ba. Hansai, jiyan da kike tala ƙafa tamkar wacce aka yi wa fyaɗe?" Cikin yanayin azaba Hansai ta ɗago ido ta kalli Gwaggo ta ce mata, "Gwaggo, barkono aka zuba min a ruwan da zan shiga bayi da shi." Tuni Gwaggo ta harbo jirgin me ya faru, amma saboda ba ta ganin laifin Jidda sai ta karkace ɗauri ta ce mata, "Ke Hansai, ba na son shashancin banza. Waye zai zuba miki barkono a ruwa? Ki dai nemi wani abin amma dai ba dai wannan ba ko?" Kawu Hamisu ne ya shigo gidan ya tsaya turus yana kallon su ya ce musu, "Lafiya na ganku a nan kun yi cirko-cirko?" Tsaki Gwaggo ta juyo ta kalle shi kana ta ce masa, "Wannan almuran matar taka ce ta tara mu. In banda iskanci ta zuba barkono a buta ta ce zuba mata akai? Wataƙila wata shegiyar ce za ta ce mata yana gyara gaban mace. Saboda ita ta zama mai kan dusa sai ta ɗauka don ka je ta zamzam. Ai gashi nan ta ji a jikinta don ubanta." Ƙasa da kai kawo Hamisu ya cikin jin kunya ya ce wa Hansai, "Hansai, mu shige daga ciki." Cikin takaici da dana sani Hansai ta kalle shi ta ce masa, "Wallahi Jidda ce ta yi min wannan aikin, ba ɗazu ka mare ta ba?" Da sauri Jidda ta ɗaga labulen ɗakin Gwaggo ta fito ta kaikaice kai kana ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kuma Allah ki ji tsoron Allah." Tana kaiwa nan ta sa kuka har da shashsheka kana ta ce, "Yanzu Gwaggo kina gani ana cin zarafi na dan an ga bani da uwa? Wallahi yau ɗin nan ba zan kwana a gidan nan ba. Gun inna ta gabas zan tafi kawai." Kamo Jidda inna ta rungume ta ita ma ta saka kuka kana ta ce, "Wallahi Allah zai saka mana, yanzu da rashin mutunci a gabana kuke cin zarafin yarinyar nan? Kai sokon banza kana tsaye kana ji baka bar mata da haƙora ba ta rasa na zawarci?" Rankawa Hamisu ne masifar ɓaci amma sai ya dake ya kalli Gwaggo ya ce mata, "Gwaggo, dan girman Allah ki yi haƙuri." Kawu Hamisu ne ya shigo gidan ɗaya bayan ɗaya bi su da kallo kana ya tsaye da idonsa akan Jidda ya ce mata, "Jidda, ga na dawo zo ki bani kaso na."
Duk inda na yi a garin nan cewa ake yi kin yi kuɗi. Ni ma fusga min nawa kasan. Tursiya ganin abin da yake faruwa kana ya ce, Lami, me yake faruwa? Matarsa Lami ce ta kalle shi kana ta ce masa, ina zan sani mai gida? Har sai ce da wani abu wai Jidda ta sa mata barkono shine Gwaggo take. Ayi kafin ta ƙarasa zancen tuni suka watse. Sakamakon karnukan mage da suka shigo da alama ya dawo daga yawon nasa. Ihu ya saki irin na 'yan daba kana ya ce, dawa dai malam sai ni uban mafarautan garin nan. Sai ni wan kululuwa annoba caucau an ja da ni an bar ni. Jidda ce ta fito daga ɗaki ta saki buɗa ta kalle shi kana ta ce masa, duk wanda ya ce zai ja da mu to fa ƙarshensa ya zo mukan hana mutum bacci. Caucau ni rabe ba arnan daji. Da sauri kawo Musa ya fito har yana harɗewa da babbar rigarsa ya ce, Rabe, anya kuwa kana da hankali? Kullum kana girma kana ƙara shiga dawa? Yau kwananka nawa rabanka da gidan nan? Wallahi Rabi'u dole ne in gyara maka zama a gidan nan. Maciji ne ya fito ya tsaya ya saita kawo Musa. Mage ne ya sheke da dariya kana ya ce, Kawo Allah ya maka tambaya to ka bashi amsa don ni bani da lokacinka. Kawu Musa zara ido ya shiga yana waige-waige jikinsa na rawa bakinsa na rawa ya ce, Dan girman Allah Jidda mage ku yi min rai. Dariya Jidda ta sheke da ita tana buga cinya kana ta ce, Kawu, da sharaɗi yanzu zan ɗauke maka shi. Amma gum babu ruwanka da shiga sha'anin da ba a saka ba ka yadda? Da sauri kawu Musa ya shiga gyaɗa kai kana ya ce, Na yadda kululuwa 'yar gidan gwaggo kin ji? Danna remote ɗin macijin mage ya yi aikuwa sai gashi ya dawo kusa da shi ya hau jikinsa. Da sauri kawu Musa ya bar gurin har yana tuntuɓe. Dariya Jidda ta shiga yi har da ƙyaƙyatawa kana ta kalli mage ta ce masa, Yayi mage, ina ka samo wannan macijin roban mai kama da na gaske? Dariya shi ma mage ya sheƙe da ita kana ya ce mata, kar in ji a bakin wani ki yi shiru yau mutanen gidan nan sun shiga uku. A tsakar gidan nan zan ajiye shi duk wanda ya fito ya yi farin gani. Gyaɗa mai kai Jidda tai tana murmushin mugunta. Kasancewar an kira sallar magariba duk rashin jin maganar Jidda tana riko da addini. Da sauri ta shiga ɗaki bayan ta shiga sai ta leƙo ta kalli mage ta ce masa, Yayi mage, tafi masallaci an kira sallah. Idanuwansa ya zaro da ya sha kwalli ya kalle ta kana ya ce mata, to da sallah in na yi lokacin da na ga dama karki amsa kin ji? Girgiza kai kawai Jidda ta yi ta shige ɗaki. Don masu sauraro duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai, ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika, ku yi mana comment like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Ni ce taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif Zauren Nishaɗi nake cewa saduwar alkhairi.